أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله الكرام. Yan uwa masoya na kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar da jawabi ya gabata a jiya 25 ga watan 6 2025, yau ma ga mu a 26 ga watan 6 2025 a Court of Appeal, Kano State Division. Kamar da dama muka yi bayani a jiya cewa idan aka sami rashin saduwar official ɗagewa ko janyewar zaman da aka yi service ɗin malam da hearing notice na zaman kotu na yau da aka ce za a yi don fara sauraron case ɗinsa na appeal a gaban wannan kotu, to za mu zo domin mu halarci wannan zama. To alhamdulillah dai gashi tun safe har zuwa lokacin tashin kotu da rufe wata ba a sami wannan zama ba sakamakon rashin halartar su alƙalan saboda uzurin da ya sami wani sashi daga cikinsu. To kamar da muka yi alkawari, dama za a sanar da 'yan uwa ina aka kwan, ina aka tashi, wanda wannan dama aiki ne na wannan kwamiti. Yana daga cikin dalilan da ya sa aka kafa shi don yi wa 'yan uwa cikakken bayani na daga ina aka kwana, ina aka tsaya, kuma ina aka nufa. Don haka muke sanar da 'yan uwa cewa wannan zama na 26 ga watan 6 2025, kamar da aka ga hearing notice an ɗora, to ba a samu wannan zama ba saboda dalilin da ya gabata. Don haka muna kira ga 'yan uwa da a ci gaba da zama cikin tsari da biyayya ga doka da oda, a kuma daɗa buɗe tafukan hannaye wajen roƙon Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da kasancewa tare da mu da jagoranmu, ya kuma tabbatar mana da nasara, ya riko da hannun waɗannan alƙalai, ya ba su ikon tabbatar da gaskiya a duk inda take. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
لا حول ولا قوة إلا بالله.